الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya kuma ke tafiyar da al'amuranmu. Muna roƙon shi ya shiryar da mu, sannan kuma ya tabbatar da mu akan shirya har ranar da za mu koma zuwa gare shi. Ya ku ‘yan uwa, Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya halicci Annabi Adam da ya turo shi duniya, sai ya ɗau alwashin cewa zai turo annabawa da littattafai. Waɗannan annabawan da littattafai su ne za su kasance shiriya ga 'yan Adam har ranar da za su koma zuwa ga Allah. Wanda ya bi wannan shiryan babu shi ba taɓewa ba ɓacewa, wanda kuma ya ƙi bin shiryan, to fa wannan rayuwar shi rayuwa ce ta ƙunci a nan duniya, kuma in ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki zai fuskanci matsalar da bai taɓa tunani ba. Ya ku ‘yan uwa, dukkan annabawa sun riga da sun gabata. Annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam yau shekara kimanin alif da 1400 kenan da bashi, amma kasancewar shi annabin ƙarshe sai Allah ya aiko shi da abubuwa guda biyu waɗanda suke da muhimmanci ga duk wanda ya riƙe su babu shi ba taɓewa, wanda kuma ya juya musu baya to tabbas rayuwar shi rayuwar ƙunci ce, kuma in ya koma zuwa ga Allah jahannama ce makoma. Allah ya kiyaye mu. Ya ku yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki da ya turo annabin sai ya faɗa mana cewa wajibi ne mu bi shi, wajibi ne mu bi shi. Ayoyi sama da guda 70 a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukin Sarki yana umartar mu ga yin ɗa'a da kuma biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Nasara sun zo suna ikirarin cewa suna son Allah, sai Allah ya saukar da aya a cikin Suratu Ali Imran inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan ikirarin ku na cewa kuna son Allah gaskiya ne to fattabi'uni, ya manzo Allah ka gaya musu cewa su bi ni. Wannan malaman tafsiri suna kiran wannan ayan ayar jarabawa. Ayar jarabawa ce ga duk wanda yake ikirarin yana son Allah. Malamai suna cewa matsalan ba wai kai kaso ba ne, a'a, a so ka bayan kaso, ba kai kaso ba, a so ka bayan kaso. To Allah maɗaukin sarki yake cewa ƙul in kuntum, idan ikirarin ku cewa kuna son Allah ne to wajibi ne akan ku ku bi manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan biyayyan da za ku yi wa manzo sai shi kuma Allah ya so ku, yuhibbukumullah, sai Allah maɗaukin sarki ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah sai ya gafarta muku zunubanku. Shi yasa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar mana a hadisin da Imam Bukhari ya kawo, hadisin Abu Huraira, inda yake cewa dukkan wani wanda yake cikin wannan al'umman tawa dan aljanna ne, sai fa wanda ya ki. Abin sai ya ba sahabbai mamaki, ya ba su mamaki. Dalili kuwa inda Allah ya bayyana mana irin jin daɗi da bayi za su yi a cikin aljanna, irin yadda hadisai suka zo suka karantar da mu da abubuwan da ke cikin aljanna, wane ne zai ƙi aljanna? Abin sai ya ba su mamaki, sai suka ce ya Rasulallah, wane ne zai ƙi shiga aljanna? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya mun da'a, man ata'ani da khalal janna, wanda ya mun da'a cikin al'umman nan babu shakka shi dan aljanna ne. Wa man asani, wanda kuma ya ƙi biyayya zuwa gare ni, faqad aba, wannan qad'an shi ya ƙi aljanna. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu an ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da wata nuskha, wani ɗan littafi na Attaura. Sai yake cewa ya Rasulallah, wannan fa nuskha ce ta Attaura na samu a wajen Yahudawa. To Sayyidina Abubakar yana wajen, Sayyidina Umar yana nan. Da yayi wannan magana sai fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza, alamar ɓacin rai. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa shin kai baka ga fuskar annabi ba ne? Baka ga menene annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin nuna maka ba? Da ya juya sai ya kalli annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gano cewa abin da yayi bai dace ba. Anan Sayyidina Umar sai ya ce ina roƙon Allah tsari daga fushin Allah da kuma fushin manzo sallallahu alaihi wasallam. Radina billahi rabba, na yadda ko kuma mun yadda da Allah a matsayin Ubangijinmu mai rainonmu. Wa bil Islami dina, sannan kuma mun yadda da cewa musulunci ita ce addini a gare mu. Wa bi Muhammadin nabiyya, kuma Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi a gare mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam a nan take sai yake ce ma Sayyidina Umar, wallahi da yau Annabi Musa zai dawo sannan ku bi shi ku juya mun baya, to.
To wallahi da kun ɓace daga tafarkin gaskiya. Ya ku ‘yan uwa, wannan yana tabbatar mana da cewa babu wani wanda ya cancanci biyayya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani halitta a bayan shi yake. Saboda haka ka kama manzo ka saki kowa, ka kama Allah ka saki kowa. Idan ka yi haka sai ka samu tsira, ka samu kuɓuta. Amma yau a ce maka ga wani wanda ya riga da ya mutu, ya hana, ya gagara hana mala'ikan mutuwa ɗaukar ran shi, amma a ce wai yau shi za ka riƙa, ya kai ɗan uwa, lallai in ka riƙi wannan, ka riƙi reshen da gaba ɗaya karyayye ne, dan ba za ka taɓa samun biyan buƙatanka ba a duniya. Kuma in ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, wallahi tallahi baka da samun shiga nasara ko kuma baka da samun rahamar Ubangiji. Ya ku yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki ayoyi daban-daban ya karantar da mu ɗa'a zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu biyayya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, wata rana ma waɗansu sun zo sun tambayi na Aisha, shin muna so ki faɗa mana yaya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take, yaya ɗabi'un shi suke? Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Gaba ɗaya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ne. Abin da take nufi, idan kana so ka ga Qur'ani na tafiya a matsayin mutum, to ka kalli rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya za a yi mu gane rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dole sai mun koma izuwa ga sunnonin shi, dole sai mun koma ga karantarwan shi da kuma maganganun da yi. Hakan shine za mu fahimci yaya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Babu shakka a manzo sallallahu alaihi wasallam akwai misalai da ya kamata a ce kun ɗauka a rayuwarku. Idan kai talaka ne, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa cikin talauci. Idan kai shugaba ne, ka gane cewa babu shugaba a duniya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana fuskantar matsaloli na rayuwa ne, ka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata matsala da kake tunanin kana cikinta ya fuskance ta. Ya ku yan uwa, ku yi tunani, ‘ya'ya ɗaya bayan ɗaya har guda shida Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi ya binne da kanshi. So idan ka rasa ɗa ne, ka duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasa ɗa, yaya ya rayu? Idan kana tunanin shugabanci ne, ya ya kamata ka shugabanci al'umma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci al'umma ba musulmai kaɗai ba, domin hadda Yahudawa a lokacin da yake shugaba a Madina. Saboda haka in kana tunanin shugabanci ne, yaya ake shugabanci, duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan yunwa ce take damunka, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya fito ya rasa abin da zai ci. Sayyidina Abubakar ya fito, shi ma sai ya gan shi. Sayyidina Umar ya fito ya gan shi, yake cewa me ya fito da ku? Suka ce yunwa. Sai yake ce shi ma abin da ya fito da shi kenan. Don haka duk wani yanayi da ka tsinci kanka, in ka duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu misali ta yadda ya kamata a ce ka tafiyar da rayuwanka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce akwai misalai da ya kamata ku ɗauka a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa, mu gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani kamar yadda muka sani na karantar da mu duk abin da muke buƙata, amma iliminmu ba lallai ba ne ya iya kaiwa izuwa ga abin da ake so mu fahimta. Dole sai mun koma izuwa ga karantarwa da bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi yasa wasu malaman ma suke cewa idan ka duba za ka gane cewa Ƙur'ani na buƙatar sunna. Ƙur'ani na buƙatar sunna, don Ƙur'ani ya ce mu yi sallah, amma yaya za mu yi sallah? Sai idan mun bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da ya yi a sunnonin shi, ta nan za mu gane. Ƙur'ani ya umarce mu da mu je aikin haji, ta yaya za a yi mu yi aikin hajin? Dole sai ka bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya gaya mana khudhu anni manasikakum. Idan kuna so ku duba yadda ya kamata ku yi aikin haji, to ku dubi yadda ni na yi aikin hajjin. Ƙur'ani ya ce mu ba da zakka, amma yaya za a yi mu ba da zakkan? Sai mun duba mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ƙur'ani ya umarce mu da abubuwa daban-daban, amma ba za mu iya fahimtar yaya ya kamata mu yi ba sai idan mun bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake wajibi a gare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Duk wani abu da aka ce muku wannan daga manzo yake, to wajibi ne a gare ku ku riƙi wannan abin. Wa ma nahakum anhu fantahu. Amma duk abin da ya hane ku kuma wajibi ne shi ma ku guje shi. Domin yin hakan Shine zai sa ku samu kuɓuta a nan duniya da kuma lahira. Babu wani ɗan adam tamkar yana ƙarƙashin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka shine ya cancanci biyayya, biyayyar da koda idanuwanmu na rufe za mu yi. Amma in dai ɗan adam ne banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Malik, Imam Malik yake faɗa, yake cewa kowa zai yi maganar da za mu juyar da maganar shi. Abin nufi ba za mu bi maganar ba, watakila akwai kuskure, banda wanda yake cikin wannan kabarin, banda wanda yake kwance a wannan kabarin. Ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban, Imam al-Baghawi, ya kawo maganan shi, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, man kana mustannan falyastanna biman qad mat. Duk wanda yake so ya riƙi tafarki ko kuma ya riƙi wani a matsayin jagora ko jigo na rayuwa, kada ya kuskura ya kalli wanda yake raye. Falyastanna biman qad mat, ya duba izuwa ga wanda ya riga da ya mutu. Fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitna, domin ba za ka iya amintuwa da wanda yake raye ba, dan bai mutum ba, kuma jarabawa na iya zuwa izuwa gare shi, yana iya fadawa cikin wata fitina da zaka ga ya bar addini. Mutum nawa ne yake kan addini, amma wata 'yar jarabawa ƙarama da za ta same shi kaga ya juya ma addinin baya. To shi yasa sai yake cewa ku duba zuwa ga wanda suka mutu. Sai yake cewa ula'ika ashabu Muhammad. Sai ya ce bari in ayyana muku waɗanda nake so ku bibiya. Ina so ku bibiyi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Sai ya ce kanu wallahi afdalu hadhihi al'umma, domin na rantse har izuwa ga Allah su ne mafi alherin wannan al'umma. Domin me? Domin sun yi karatu a ƙarƙashin wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ɗauki rayuwar shi, sun kuma kwaikwayi rayuwar tashi, sannan kuma a kanta suka rayu, kuma a kanta suka mutu. Don haka idan ma za ka riƙi wani ba Annabi ba, to sahabban shi za ka riƙa, ba wani wanda ya zo a bayansu ba. Ya ku ‘yan uwa, in har muna neman tsira da ceto ranar tashin alkiyama, to wajibi ne a kanmu mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da digadiganmu akan sunnonin shi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya karɓi ayyukanmu, ya kuma sa aljanna ita ce makomarmu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asi, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.